Nuwamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba da kanun labarai.
To Ibrahim, ma'aikatar sojan Isra'ila ta faɗa yau Juma'a cewa ta kashe kwamandoji biyu da suke da hannu a harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Kana harin makami mai linzami da Rasha ta kai a birnin Dnipro na ƙasar Ukraine ya ɗauki minti 15 ne kacal ya isa, wani tsananin gudu da ya zarce walƙiya. Kana wata gagaruman guguwa tana kaɗawa zuwa arewacin California a jiya Alhamis, inda ta zubar da dusar kankara mai tarin yawa da ruwan sama na tarihi da kuma haddasa ambaliya a wasu wurare.
To, kanun labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun hallaka 'yan ta'adda sama da 10 a yankin Birnin Konni.
Sarakai, in fitina ya zo ba mu da wurin zama, ce sa mu koma kowa nasiya, mu ma mu san kamar siyasa abu ne na haɗin kai na ci gaba. Mu yi ƙoƙari mu educate yaran mu.
To sai a mana aikin gafara, wannan kamata yi ya zo a rahoto na biye. Idan mun kaɗa Gana kuma, za a ji yadda masu ruwa da tsaki ke bayar da gudummawa wajen gudanar da babban zaɓen ƙasar da cikin kwanciyar hankali.
Insha Allah, dangane yan ta'addar da an kashe wajen mun tsaka, mun ji daɗi kwaran gaske. Yadda zato mun ji daɗi wallahi, kuma muna ƙara musu goyon baya na fatan alkhairi.
To sai a mana aikin gafara, wannan shine wato ya kamata a fara ji. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Da Ɗan Gari Akan Ci Gari, wanda yau zai leƙa garin Rigacikun a Kaduna. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraro. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. Ma'aikatar sojan Isra'ila ta faɗa yau Juma'a cewa ta kashe kwamandoji biyu da suke da hannu a harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, yayin da ta ƙara ƙaimi a hare-harenta a arewacin Gaza. Wuni guda bayan da kotun ƙasa da ƙasa mai kula da laifukan yaƙi ta ba da sammacin kame a kan yaƙin. A yaƙin da Isra'ila ke yi kuma da Hezbollah mai ƙawance da Hamas a Lebanon. Wasu hotuna da kamfanin dillancin labarai na AFP TV ya fitar sun nuna hare-hare da sanyin safiyar yau Juma'a a wasu unguwannin kudancin birnin Beirut, inda ƙungiyar mai samun goyon bayan Iran ke da tarin jama'ar ta. Kotun laifukan yaƙi ta ƙasa da ƙasa ta ICC ta faɗa a jiya Alhamis cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministansa na tsaro Yoav Gallant ka iya fuskantar tuhumar aikata laifin yaƙi sakamakon amfani da yunwa a matsayin salon yaƙi a wasu laifukan da kuma wasu laifukan cin zarafin bil'adama da suka yi wa Falasɗinawa a mamayar da suka kai wa zirin Gaza. Shawarar kotun ta birnin Hague ta janyo cece-kuce tsakanin shugabannin duniya, inda wasu suka lashe takobin kama 'yan Isra'ilan idan suka shiga ƙasarsu. Harin makami mai linzami da Rasha ta kai a birnin Dnipro na ƙasar Ukraine ya ɗauki minti 15 ne kacal ya isa, wani tsananin gudu da ya zarce walkiya, a cewar ma'aikatar leƙen asirin Kyiv a yau Juma'a. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya faɗa a jiya Alhamis cewa Moscow ta kai ma wani ginin sojin ƙasar Ukraine hari da makami mai linzami mai cin matsakaicin zango samfurin hypersonic da ake kira Oreshnik. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya lokaci wato lokacin da makamin Rashan ya ɗauki wato ya ɗauki jama'a ku min aikin gafara. Lokacin da makamin Rashan ya wato aka kaddamar da shi ya ɗauki minti 15 ne kacal ya isa birnin Dnipro da kuma irin barnan da ya yi duka a cikin minti 15, in ji babban daraktan ma'aikatar leƙen asiri ta wato da ake kira UHR a taƙaice a wata sanarwa da ya fitar. Sashen leƙen asirin Kiev sun yi tunanin Rasha ta yi amfani da makami mai linzami wanda ke isa wata nahiya. Amma jama'an Amurka da na NATO sun tabbatar da kalaman Putin cewa makami ne mai cin matsakaicin zango. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Ghana, Inda masu ruwa da tsaki ke shelar bayar da gudunmawa da haɗin kai wajen ganin an gudanar da babban zaɓen ƙasar na ranar 7 ga watan gobe cikin lumana. Idris Abdallah Bako, gare ka.
Mukaddashin shugaban majalisar sarakunan gargajiya ta zangunan Accra, Sarki Abubakar Siddiq Jimala, ya bayyana makasudin taron.
Taro ne na manya, taro ne na shugabanni, taro ne na haɗin kai, taro ne na nasiya, taro ne na zaman lafiya. Ina ta ma mun zo nan don mu tunasar da kanmu kaman lokaci ya kai kuma na siyasa. Yanda za a yi kowa ya je gida ya tara jama'an shi, a yi ma kowa nasiya. Siyasan zaman lafiya, siyasan maluma sun gaya muna ko cikin Alkur'ani akwai siyasa, amma ana son zaman lafiya da sulhu. Tarakai in fitina ya zo bamu da wurin zama, ce sa mu koma kowa nasiya, mu ma mu san kamar siyasa abu ne na haɗin kai na ci gaba. Mu yi ƙoƙari mu educate yaranmu.
A baya-bayan nan an samu rikici tsakanin magoya bayan jam'iyyar NPP mai mulki da kuma babbar jam'iyyar adawa ta NDC a unguwar Mamobi da ke birnin Accra da kuma garin Ejura da ke yankin Ashanti, wanda ya kawo damuwa ga shugabancin al'ummar zango. Saboda ire-iren hakan, Sheikh Armiyawu Shaibu, mai magana da yawon limamin limamai, ya ba da shawara kamar haka.
Babu shakka, so da yawa idan ana neman wuraren da yake mafi sauƙi a nemi yaran da za su tashi da hankali, in an biyo hanyar zango da yake da wannan saukin, sai abin ya zama mana abin damuwa. Ku sarakuna ma yakan dame ku cewa sarakuna su ne masu faɗi a ji. Kowane sarki nan yana da sarkin samari, akwai matasa da yawa da suke ciki. Kafin nan zuwa December 7, inda mun samu kowane taro an kai, a samu wani ɗaya daga cikin manyan sarakunan mu ya tashi yayi ba da sako musamman wanda yake ba da hatara. Malam yayi zance, zan kare da wannan. Yanzu shekaran shi 105, ba zai sake komowa kamar yadda ke da ba kuma. Amma inda wai Allah zai karɓi ransa, ƙaunarsa shine ya bar Gana a cikin zaman lafiya.
Wanda ya wakilci tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama, ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NDC, Alhaji Mustapha Abubakar MASLOC, ya isar da saƙon tsohon shugaban kasan.
Ka zo kan sarauta da jinin wani, Allah bai taba yafe maka, baka jin daɗin sarauta. John Dramani Mahama ya ba da busharansa alkawali cewa cikin ikon Allah shi ba zai ba da zubar jini don a ɗauke shi sarauta ba.
Shi kuma wakilin mataimakin shugaban kasa Alhaji Mahamudu Bawumia, ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NPP, Dr. Yunusa Usman Muhammad, a gefen taron ya isar da saƙon mataimakin shugaban kasan.
Muna kira wa dukkan mutumin Ghana, abubuwan da muke gani yana faruwa a wasu ƙasashe na damuwa, wanda bai ci ba bai sha ba ya aza baginsa yana gude koma wani wuri, wannan ba za mu so shi haka ba. Yasa dukkan matasa, manya da yara, muna kira da cewa kowa ya kwantar da hankalin shi, ya yi shiri ya je lokacin zaɓe ya yi zaɓe, kuma kada ya yadda a yi amfani da shi wurin tada tarzoma.
A jiya Alhamis dai a hedkwatar 'yan sandan Ghana da ke Accra, hukumar tsaro ta musamman da ke kula da harkokin zaɓe ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Sufeto Janaral ɗin 'yan sanda Dr. George Akufo Dampare ta gudanar da tattaunawa da shugabannin jam'iyyun siyasa kan shirye-shiryen tsaro a zaɓe mai zuwa. Sufeton 'yan sandan ya ƙara jaddadawa shugabannin jam'iyyun sadaukarwar da hukumar ke yi na samar da ingantaccen yanayin zaɓe. Ya ce babu son kai a ayyukan da za mu gudanar, kuma doka ce za ta zame mana jagora, kuma duk wanda ya karya lalle zai fuskanci doka. Saura dai kwanaki 15 daga yau a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki a Ghana. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To a gaida Idris. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da X da kuma Instagram. Yanzu dai ga Baba Makeri da ci gaban labaran duniya.
Ƙasashen duniya sun yi kashedin cewa miliyoyin mutane da suka hada da yara miliyan 2 da mata masu juna biyu kuma ko masu shayarwa miliyan 1 a ƙasar Sudan ta Kudu suna fama da rashin abinci mai gina jiki, rashin ruwa mai kyau da rashin tsafta da kuma yaduwar cututtuka na ƙara dagula al'amura a ƙasar. Rahoton shirin abinci na baya-bayan nan ya nuna kusan mutane miliyan 8 a cikin miliyan 12 na yawan al'umman ƙasar za su fuskanci rashin abinci gabanin girbi a shekarar 2025 wadda ke farawa a cikin watan Afrilu.
Ƙasar tana ƙoƙarin ficewa daga matsalolin gwamman shekaru na yaƙi, in ji hukumar UNICEF mai kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kana ta ce akwai buƙatar duniya ta taimaka a kuɓutar da waɗannan yara miliyan 2 da mata masu ciki miliyan 1 daga rashin abinci. Wakiliyar UNICEF a Sudan ta Kudu, Hamida Leseko, cewa take:
The number of children and pregnant and breastfeeding women in need of urgent assistance.
Adadin yara da mata masu juna biyu masu da kuma masu shayarwa da ke buƙatar agajin gaggawa ya haura adadin da ake zato a baya. Wannan ba batun wato da ke faruwa kaɗai ne ya haddasa wannan abin ba, amma rashin abinci mai gina jiki da ƙasashe da dama suka daɗe suna fama da shi, shi ma ya taimaka. Kwararren dubban 'yan gudun hijira da suka kai 800,000 da waɗanda suke tserewa suka tsere daga rikicin da ake yi a makwabciya Sudan na ƙara taɓarɓarewa wurin samun samar da abinci a Sudan ta Kudu, wanda ke da ƙarancin albarkatu.
To a gaida Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan Jamhuriyar Nijar muka dosa, inda sojoji suka hallaka 'yan ta'adda sama da 10, suka kuma raunata wasu sama da 10 suma, sannan suka ƙwace makamai masu yawa, duk a yankin Birnin Konni. Haruna Mamman Bako, gare ka.
En effet, le mardi 19 novembre 2024, un vecteur de surveillance de l'armée de l'air, l'information.
Iri yadda rundunar sojojin jamhuriyar Nijar ta wallafa labaran ayyukanta na mako-mako da take wallafa a shahinta na intanet da kuma bayyana su a kahohin yada labarai na ƙasar da take cewa a ranar Talatar ta gabata rundunar sojojin ƙasar ta hararo wani ayarin mashin-mashin sama da 20 da take bibiya tun iyaka da ƙasar Mali har zuwa mun tseka a cikin jihar Tawa, iyaka da tarayyar Najeriya, inda askarawan saman ƙasar suka shaidawa rundunar sojojin da ke kula da wannan yankin da su kuma suka wa 'yan ta'addar kwanton bauna, kuma daga bisani suka balbala musu harsasai, inda suka kashe 10 daga cikinsu nan take tare da raunata waɗansu 10, kuma suka karɓe makamai da albarusai da mashin-mashin na 'yan ta'addar. Na tambayi Malam Isiya mai nazarin al'amuran tsaro a wannan iyakar ko ya kamata Najeriya da Nijar su yi a wannan iyakar idan suna son kawar da wannan matsalar ta tsaro a ƙasashensu.
Yanzu tsakanin Nijar da Najeriya dole sai sun haɗu, hannu guda bai wanki, dole sai hannu biyu. Kenan duk wanda Nijar ta kama yan Najeriya ba ta kama wa al'amarin bai. Dan ana iya zakwana a cuce mu a haɗa can, ko kuma a cuce su ci a haɗu ne. Kenan an ka haɗa ƙari da ƙarhe, dole su ba da wani abu.
Su ma 'ya'yan jamhuriyar Nijar ke wannan iyakar sun nuna jin daɗin su game da wannan nasarar da askarawan ƙasar suka samu a iyaka da Najeriya.
Sunana Mamman Bello Mallama. Gaskiya mun ji daɗi, kuma abin da ajin daɗinmu da Allah ka ba hukumominmu nasara akan wa'annan 'yan ta'adda.
Suna Ibrahima. To gaskiya kamar ji daɗi wallahi, gaskiya mun ji daɗi ƙwarai, kuma Allah ya ƙara ba ikon mu nasara a kansu.
Hasali ma 'yan Najeriya da ke kusa da hedikwatar Lakurawa a wannan yankin sun yi wa askarawan na jamhuriyar Nijar addu'a a lokacin da suka yi marhaba bika da wannan kakkabar da su sojojin na Nijar suka wa 'yan ta'adda.
Sunana Abbas, insha Allah dangane 'yan ta'addar da an kashe wajen mun tsaka mun ji daɗi kwaran gaske. Yadda zato mun ji daɗi wallahi, kuma muna ƙara musu goyon baya na fatan alkhairi.
Mai farin ciki da kashe su gaskiya, kuma Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara bayyana su.
'Yan dai ta'addar da aka kashen ana kyautata zaton sun nuhaci iyakar tarayyar Najeriya ne da jamhuriyar Nijar domin kaiwa Lakurawa ɗauki a daidai lokacin da suka bayyana kanunsu da manufofinsu a arewa maso yammacin Najeriya.